Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Inda yau kuma cikin ikon Allah Rabbi za mu shiga sabon littafi ne mai suna Wani Jinkirin, wallafar Rabi'atu Hanga.
Yau ga kilu tana jambo ba su gani ba, sannu sannu ba ta hana zuwa gida ba. Haya! Na ce sannu sannu ba ta hana zuwa gida ba, a yau ga kilo tana jambo ba su gani ba sama.
Labarin ya fara kamar haka. Sauri muke yi kowannenmu da fatanya rataya wuyansa, sakamakon hadarin da ya haɗo, gari ya yi baƙin ƙirin, a kowane lokaci ruwa zai iya sauka. A ƙofar gidanmu na tsaya tare da duban ƙawayena Dije da Sayyada. Na ce musu, yau kam babu fita kasuwar dare, don wannan hadarin ba a san sanda ruwan zai tsaya ba idan ya sauko. Sayyada ta yi murmushi tare da cewa, ai gwara, don wallahi yadda na gaji ɗin nan kyanta ce in na gama cin abincin dare na bi lafiyar tabarmata. Dariya muka sanya dukkaninmu. Daga nesa na hango baba na rataye da fatanyarsa. Na kalli su Dije, ga babana nan, bari na shiga gida kar ya zo ya min faɗa, sai gobe idan mun haɗa a gona. Isa ta cikin gida kenan na jiyo numfashin yayata Umaima, wacce dama tun safe da za mu fita gona na barta a gida ciwon ta ya tashi. Da sauri na ƙarasa gare ta ina tambayar ta, sannu Umaima, ya jikin naki har yanzu bai lafa ba ne? Kin sha maganinki kuwa? Ta yaya za ta sha maganinta tana zaune ƙafa a lanƙwashe? Muryar inna na ji, wacce ta buɗe labule ta fito riƙe da buta a hannunta. Cikin fushi na kalli inna na ce, haba inna, yanzu a ce duk yawan mutanen gidan nan a rasa wanda zai fito ya bata magani? Ke yar nan, rufe min baki, da me za mu ji? Ita ma mahaifiyar taku tana kwance, ni kaɗai nake shige da fice, don ni yau ko tuwon ban ɗora ba. An aiki wancan galhangan yaron yayo itace tun la'asar, amma har yanzu shiru kake ji kamar an aiki bawa garinsu. Amma idan iyar ɗin ya dawo, ya je yayo itacen da kansa. Ƙwalla ce ta ciko min idanu, cikin raina nake magana. Wai wace irin masifa ce wannan? Yadda na ɗauko wannan yunwar a ce tuwon ma ba a ɗora ba? Rabona da abinci tun karin kumallon safe. Sai yaɗiyar da baba ya siya min a gona. Sallamar baba ce ta dawo da ni daga tunanin da nake yi. Ke sa'a, me kuke a nan? Ba kwa ganin yayyafi ake yi? Idan ke kina da isasshiyar lafiya, to ita Umaima fa. Kama Umaima na yi wacce ke faɗin wayyo Allah. Sa'a, ke min a hankali kafata. A haka dai da ƙyar muka ƙarasa ɗaki na kwantar da ita bisa shimfiɗarta. Ɗakin Umma na nufa, ita ma kamar Umaima da ƙyar take huci, fuskar nan tata ta yi zuru-zuru da ita. Allah sarki Umma, nan tausayinta ya lulluɓe ni. Inda na taso duk shekara sai ta yi wannan ciwo, haka ita ma Umaima, abin nasu kamar masu aljanu. Kaina yana kulle na rasa abin yi. Baba ne ya shigo yana faɗin, yaya, indan ta farka? Yanzu iya take ce min bayan tafiyar mu gona ciwon nata ya tashi. Hawayen da ke idona na share tare da bawa babana amsa, eh, idan ta biyu. To, Allah ya ƙara sauƙi. Bari na je wajen Malam Iliya ko zan samu ya yi musu rubutu sai na kawo musu su sha. Ka bari ruwan nan ya tsagaita sai ka fita, abinda Umma ta ce kenan. Baba ya kalle ta cikin tausayawa ya ce, ai fita ya zama dole Indo. Gashi inna ta ce ta tura Umar yayo kara kuma har yanzu bai dawo ba. Ai kin ga dole sai na bi bayansa. Bai jira abin da za ta ce ba ya fice. Ni kuma na tashi tare da ɗaura alwala. Washe gari da sassafe na tashi tare da fitowa tsakar gida, kamar yadda na yi tsammani ko ina ya caɓe sakamakon ruwan da aka kwana ana laftawa.
Shara na fara, sannan na ɗora ruwan tuwon jiya har 11 na dare ba a gama shi ba. Bayan na ɗumama langar baba na ɗauko na zuba masa. Sannan na zuba wa inna, sannan na kai wa mama wacce ke zaune bisa tabarma jikin nata kamar jiya. Ni da Umaima na zubo mana, na ji a gabanta sannan muka fara ci, kamar kullum dai muna ci muna hira. Gyatsar da Umaima ta yi ya sa ne tsaki na ture abincin, tana min dariya domin yadda Allah ya halicce ni na tsani ana cin abinci a yi gyatsa ko a yi atishawa, duk irin yunwar da nake ji haka nake barin wannan abincin. Cikin haushi na kalli Umaima na ce, sai ki ta abu kamar wata akuya. Takalmi Umaima ta kwala min muka fara cacar baki. Babanmu ya ɗaga asabarin ɗakinmu ya watso mana harara. Umaima, wai me yasa baki da wayo ne? Jiyan nan kamar yanzu kina kwance a hannun Allah, shine yanzu zaki fara mana halin naki ko? Umaima ta tura baki gami da cewa, baba, Sa'a ce ta ce min jaka fa. To kuma me ta ce miki? Ba kya biye mata ba ai. Sababin inna ne ya sa babanmu ya shiru, tana faɗin, ka wuce ka tafi abinka, inda yaran nan ne sai ka gaji. Mintuna kaɗan na yi shirin tafiya gona, in nake ce min babu garin tuwo, na tsaya na yi surfe kafin na tafi gona. Bayan kwana 3 ummanmu ta warware haka Umaima ma, dama ciwon nasa sai gari ya yi danshi yake tashi ko idan iska ta kaɗa. Tafiya muke da Umaima mun tafi gidan kakarmu wacce ta haifi mamanmu. Gyaɗa muka tafi amsowa a wurinta, sana'ar gyaɗa ita ce sana'ar kakarmu. Hakan ne ma ya sa mutanen garin suke kiranta da mai gyaɗa. Hira muke hankalinmu a kwance babu abin da ke damun mu. Kawai sai muka ji magana kamar daga sama. Sabi ne ɗan dagacin garinmu, yaron da duk ƙauyenmu kowa ya san shi wajen rashin ɗa'a ga 'yan matan da ya ga sun masa. Cikin fushi Umaima ta kalli Sabi ta ce, Malam ya dai, ka tare mana hanya. Kallon Umaima Sabi ya sama da ƙasa sannan ya riƙe hannunsa ya kashe mata ido irin wanda riƙaƙƙun 'yan bariki suke yi. Umaima 'yan mata, ni ban san dalilin da ya sa a duk lokacin da na sa ido na akan fuskarki kawai kina burge ni, kin gane? Cikin fusata Umaima ta dube shi ta ce, aniyarka ta bi ka, la'ananne. Hannuna Umaima ta riƙo min muka wuce har muka isa gidan kakarmu. Ba mu daina maganar Sabi da baƙin halinsa ba. Safiyar ranar Laraba muka tashi da duku-duku kasancewar ranar tare da inna muka tafi za ta je daɓe na jikar aminiyarta. Ba mu sha wahala ba muka yi aikinmu cikin sauri. Baba ne ya dubi Umaima sannan ya ce, Umaima je ki gida ki amso mana abinci, na ga har yanzu ba a kawo ba, ban sani ba ko lafiya. Kamar na ce ta zauna ni zan je, sai na ga idan na tafi barin baba zan yi da aiki. Zaune muke shiru har ran baba ya ɓaci. Awa wajen 3 da tafiyar Umaima amma babu labarinta. Dole ta sa na ci abincin DJ, baba kuma ta ci abincin baban DJ. Gefannin magariba muka kammala komai muka yi haramar zuwa gida. Zuciya ta kal, ko ba komai na san mun kammala noma, zan ci gaba da zuwa makaranta. Dan tun da muka fara shuka muka yi sallama da zuwa makaranta. Duk da su ma malaman tun da damuna ta faɗi sun daina zuwa, ko da sun je ma sai su sanya yara a gaba suna musu aikin gona. Babana kanshi bai so hakan ba saboda shi yara yake ɗaukowa su taya shi aiki ya biya su. Amma fafar inna ta ce ai tun da mun girma ya dinga zuwa da mu gona muna taya shi aiki tun da ba shi da ɗa namiji. Uwa uwa ce, dole ta sa baba ya katse mana karatun namu idan damuna ta faɗi. Haka su ma malaman da zarar damunar ta sauka ba sa zuwa makarantar sai dai su tafi gona. Babban abin mamaki a nan kuma shine malaman da gwamnati take turowa daga birni takanas su ma suke kama gonaki suna biya ana musu aikin gona, wasu kuma ɗalibansu ma suke musu. A hanyar mu ta dawowa gida ne baban su DJ ya kalli babanmu fuskarsa cike da annashuwa sannan ya ce, baban sa'a na sha'afa ban faɗa maka ba, yaron da ke son DJ iyayensa sun zo jiya. Tare da jin daɗi babana ya riƙe hannun baban DJ na faɗin, kai masha Allah, amma na ji daɗin wannan labari. Allah ya tabbatar mana da alkhairi ya nuna mana lokacin lafiya. Zuwa yaushe kenan za a yi bikin? To ni dai ce musu nai su bari sai watan 11, lokacin kaga amfanin gona ya tattaru. Da kirar da su baba suke muna jin hakan yasa na kalli DJ, ke DJ yanzu aure kike son ki yi? Eh mana, menene a ciki? Amin ya aure tun da shekarunmu sun kai. Dogon tsaki na ja tare da kallon DJ na ce, cap, ani ina kammala makarantar firamare babana ya ce zai kai ni makarantar kwana ta Shargalle. Makarantar kwana fa kika ce? Lallai sa'a baki da hankali. Wannan shekarun naki kike maganar kammala makaranta? To wallahi sarai zaki ji an sa ki a waƙa. Kin san dai halin ƙauyenmu, Kuma wai baban naki ne zai yarda? Ƙwarai ma, me zai hana ba zai yarda ba? Baki ga Umaima ba ma yanzu ajin ta huɗu a sakandare? Wallahi sa'a tun farko ki tsaya ki nutsu kafin ki fara da na sani. Ita kanta Umaima da kike magana sa'anninta suna gidan mazajensu. Karatu dai babu wani abu da zai ƙare ku da shi. Kina ganin Hansa'u sai da ta kammala sakandare sannan ta aure, daga ƙarshe ta bige da auren tsoho saboda ta girma babu wani matashi da zai ce yana santa. Kin ga DJ, duk ki ture wannan batun. Ni burina na kammala sakandare. Babana ya tura ni Katsina Polytechnic na ci gaba da karatu. So nake na zama malamar makaranta, na ji karatu ya zauna mini. Idan kika duba ƙauyen nan muna fama da jahilci ba ɗan ƙarami ba. Lallai sa'a, na yarda da zancen sayyada da ta ce kuna da aljanu kan gidanku. Raina a ɓaci na kalli Dije na ce wani irin aljanu kuma? Ba mu ƙarasa maganar mu ba dai muka isa ƙofar gidanmu. Sallama muka da Dije na shiga cikin gidanmu. A tsakar gida muka iske inna tana ɗaure tumakinta. Tasowa tai tana kallon babanmu. Iro, lafiyarka kuwa yau baka aiko an amsar muku abinci ba? Shiru, muna ta jiranka. Gashi Umar ya ɗauki ɗan wake shi ma shiru. Su kuma mutanen unguwar nan ba sa son a aika musu yara. Daga ni har baba mamaki ne ya cika mu. Cikin rashin fahimta baba ya kalli inna. Inna, me kike cewa ne haka bayan tun azahar na aiko Umaima ta zo ta karɓo mana abincin? Yau haka fa muka wuni sai abincin lawan dinaci sa'a kuma ta ci na Dije. Wacce Umaima kuma? To ni dai tunda kuka fita tare ban ga wata Umaima ba. Amma ka tambayi indan ka ji ko ta san inda Umaima take. Tashin hankali ba a sa maka rana. Sai muka shiga don kuwa kaf ilahirin gidanmu mun ba zama neman Umaima. Da fara umman mu ta zauna, amma ƙara ganin abin ba na ƙarewa bane yasa ta tashi ta fita ita ma. Har wajen ƙarfe 11 na dare babu Umaima balle alamunta, dole ta sa muka dawo gida. Ranar kwana muka ana 'yan koke-koke. Da asuba babana ya sanar da masallaci aka duƙufa da addu'a. Babu abin da mutane ba su faɗa ba, wasu su ce aljaninta ne suka ɗauke ta, wasu kuma su ce 'yan yankan kai ne suka ɗauke ta. Ummanmu da kanta ta je garinsu Doguru, amma su ma ba su samu labarin zuwan Umaima ba. Baban Dijan ya ɗauki babanmu suka je nan wani ƙauye da ke gabas da mu, wurin wani malami. A nan ya sanar da su cewa Umaima na cikin wani hali. Kwana biyu da batun Umaima, duk wanda ya gan mu sai ya tausaya mana. Mun duƙufa da addu'a tare da zuba sarautar Allah ido. A kwana na uku ne muna zaune a tsakar gidan kakarmu, mai gyaɗa ta zo. Sallama ake ta rafka mana, hakan ne yasa na tashi na je ɗakin babana na sanar da shi ana sallama. Cikin sauri babana ya fito har tuntuɓe yake yi. Yana fita waje muka jo salatinsa, hakan ne ya fargar da mu muka yo wajen dukkanmu. Umaima muka gani kwance cikin korar 'yan garuwa tamkar gawa. Da gudu na ƙarasa gare ta ina kiran sunanta. Mutumin da ya kawo Umaima ne ya taimaka wa babana, aka kirawo mota, shine a gaba, ni da mai gyaɗa a baya. Kai tsaye asibiti muka nufa da ita. Mun ci sa'a buɗe yake, sai dai babu likita. Dole ta sa muka ɗau hanyar Katsina kai tsaye General Hospital muka nufa. Mun samu likitoci amma babban likita ya ce ba zai amshe ta ba saboda ba ɗan sanda. Daga ni har mai gyaɗa dukkan mu kuka kawai muke yi. Aka babana suka juya zuwa police station, suna isa DPO ya ce tunda ba a nan aka yi abin ba to sai dai su koma can su ɗauko ɗan sanda a garinmu. Sai a lokacin babana ya share hawaye, ga mai mota na faɗin cewa shi daga nan tasha zai je ya ɗauki fasinja a bashi kuɗinsa. Haka babana da wanda ya tsinto ta suka nufi bakin hanya suka samu mota don a mai da su mashi. A hanyar zuwa police station liman ya ga baba yake tambayar sa lafiya. Baba ya sanar da shi a gigice liman ya kirawo ɗansa Habu da ke jan mota ya ɗauko su baba suka dawo asibiti. A rumfar marasa lafiya su baba suka iske mu, idan mu yayi jajir saboda kuka. Da sauri aka ɗauki Umaima aka shiga da ita ciki. Da taimakon Allah da na likitoci aka samu numfashin Umaima ya dawo. A waje likita ya same mu tare da neman mahaifin maras lafiyar. Bayani likita ya wasu baba tare da bayanin cewa Umaima ɓata gari ne suka ɗauke ta har sun ci nasarar keta mata haɗi. Salati Suleiman suka saka ni ko da mai gyaɗa, in banda ihu da kururuwa ba abin da muke yi. Kwanan mu uku asibiti Umaima ta dawo hayyacinta. Ranar da Umaima ta farka, Suleiman suka dawo tare da polis ɗin da suka ɗauko a nan cikin gari. Umaima ta yi bayanin cewa tana kan hanyar ta ta dawowa daga gona don ɗauko mana abinci, ta ga Sabi ɗan dagacin garinmu tare da abokin shi suka tare mata hanya. Ba ta aune ba ta ji an dake ta ta baya, ba ta sake ganin inda take ba Sai da ta farka ta ganta a asibiti. Zancen Umaima ya baza ƙauyenmu, abinka da ƙaramin gari, tare da taimakon hakimin garin Mashi aka kamo Sabi da abokan shi. Nan da nan 'yan ƙauyen suka yi ta faɗin halayyar Sabi ce yi wa mata irin wannan. Idan aka sanar da hakimi, sai dagaci ya ce sharri aka yi masa. Halayyar dagaci ta fito, shi ma har matan aure yake nema, ga ƙwacen gona da yake yi wa mutane. Duk wani abu da za a aiko daga sama, dagacin ne yake handamewa. 'Yan ƙauyen ba su san ana yi ba, sai da aka kama shi asiri ya toni tukunna. Sannan aka gane ashe gwamnati da masarautu suna yin aiki, rashin shugaba adali ne yasa ba mu san ana yi ba. Nan da nan zance ya je har gurin sarkin Katsina, Sarki Adali, wanda ya san ciwon talakawansa. Ba ƙara kwana ba aka tuge dagaci daga mulkinsa. Aka naɗa sabon dagaci wanda ya kasance gani ga tsohon dagacin. Don farko shi jama'a suke so, amma kasancewar ba shi ba ne babba yasa ba naɗa shi ba. Satin mu biya asibiti Umaima ta warware. Ranar wata Talata aka sallame mu muka dawo gida. Rayuwa ta sauya mana a gida tun da wannan al'amari ya faru da Umaima. Duk sai muka ji mun shiga takura. Baba ya soke zuwan mu gona. Har na koma makaranta sabuwar Islamiyya dan liman ne ya buɗe a garinmu. Kasancewarsa yana da wasu aƙidu wanda mutanen garin suke ganin kamar sabbi ne a idansu. Ba sosai ake kai yara ba balle 'yan mata irina. Babana da kanshi ya je ya yanko mana fom, ni da Umaima muka fara zuwa. Da fari na ta nuna san bata amince ba, a cewarta laifin baba ne ya bar 'yar shekara 16 da 'yar shekara 14 a gida, dole ne maza su ringa kai mana hari. Baba bai ji daɗin furucin inna ba, amma inda sabo ya riga ya saba. Domin kullum inna cikin yi wa baba gori take akan ita ta gaji da zaman cin tuwo, har yanzu baba ya ƙi samun ci gaba. ‘Ya'yan kowa suna arziki banda nata. Murmushi baba yake bin inna da shi, "Inna, ki ci gaba da yi min addu'a mana, ko baki ci arziki na ba, wata rana kiya ci na jikokinki, kin ji?" Wata rana Alhamis mun taso daga makaranta muna tafiya mun gaji. Saboda sai da muka je Daura siyo ankon bikin Dije tukuna, sannan muka wuce Islamiyya. Tun a hanya Umma ma ke fara amai, don yana mata dariya har na fara tausaya mata. A haka muka isa gida, wasa farin girki domin zazzaɓi ne ya rufe Umaima, ko tashi ma ba ta iya yi. A ɗaki na samu inna, na sanar da ita cewa Umaima ba ta da lafiya fa. Harara inna ta bi ni da shi ta ce, "To ne ce mahaifiyarta da za ki zo ki dame ni da wani ba ta da lafiya? Amma inna kin san ko na wa Umma magana ba za ta ce komai ba. Ganin ki a gidan nan shi sa take ƙara sakankancewa ba ta shiga lamarin mu. Ke ki fita daga idona na rufe, ‘yar nema kawai." Da ita da sakankancewar na haɗa na ci gidanku. Ni ma ina wa nawa ɗan magana ai. Baki na turo tare da haɗe girata na nufi waje. A bakin ƙofar ɗakin ina na tsaya, takaici ya ishe ni. Amma nan lokacin da Dije ta haihu, cika gari kike da surutu, ta yi rashin kunya. Sandar korar awaki inna ta ɗauko ta biyo ni tana surfa min zage. Ɗakin Umma na nufa, suna zaune ita da Umar suna hira. "Umma, Umma ma fa ba ta da lafiya. Na je gurin inna ta ce na ruwanta." Kamar ba za ta yi min magana ba can ta ɗago kanta ta dube ni. Sai ta kalli hanyar shigowa, ganin babu motsin kowa, ta janyo langarta ta buɗe ta ɗauko ₦100 ta miƙo min ta ce, "Amshi, raka ta asibitin Mashi ta ga likita." Amsa ne ina dariya tare da mamakin halayya irin ta umman mu, tana son mu, amma kunya tana hana ta nunawa. Ba mu sha wahala ba muna zuwa muka amshi katin asibiti. Bayan bayani da likita ta samu daga bakin Umaima, kai tsaye roba ta ɗauko ta bata ta yi fitsari ta kai wurin awo. Mun shafe awa ɗaya da wani abu muna zaune. Sakamako ya fito muka koma wurin likita. Mata mai faran-faran tana ta haba-haba da marasa lafiya. Ta yi matuƙar burge ni. Ne ta sha'awar ina ma ni ma na samu gatan da zan yi karatu kamar haka. Maganar ta ce ta dawo da ni cikin hayyacina domin ji ne tana tambayar Umaima ina mijinta. Daga ni har Umaima zare ido muka yi sai da ta ƙara tambaya, "Ina mai gidanki, ko kunya kike ji?" Ni ce mai ƙarfin halin sanar da ita cewa to ai Umaima ba ta da miji, hasali ma ita budurwa ce. Shiru ta na ɗan mintuna, can ta numfasa ta ce, "Baki da miji, amma me ya faru na ganki da ciki har na tsawon wata 4?"
Kaddara idan ta fara rayuwa ba batun dabara. Na samu rayuwa ta a takaicin da ban zato ba. Na samu rayuwa
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Murtala Abdullahi Ɗan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya. Da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.